Kuma dama abin da suka kalla kenan, sun gano cewa babu yadda za a soki gwamnatin Abba ta ɓangaren aiki, shine suke tunanin su haɗa rigima cikin gida. To ai duk ƴaƴan da suke ƴaƴan halak, in dai ubansu yana raye, babu yadda za a yi ga suna faɗa. Mu fa ƴan Kwankwasiya ƴaƴa ne ƴan halak, ubanmu na nan a raye, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba zai taɓa bari a faɗa ba, kuma Abba ba batuli bane ba. Kuma mun gaya musu cewa duk wanda yake tunanin wai sai Abba ya saba ma Kwankwaso sannan wai buƙatar shi za ta biya, to muna gaya masu cewa to gara gara ma hettar ina shi ina shi bar jihar Kano, wannan ranar ba ta bayyana ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna taya mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso murna, kazar shi ta shiga kwanci, kuma insha Allahu za ta ƙyanƙyaso mashi jikoki guda 44 a faɗin jihar Kano. Wa'annan ciyamomin da kansilolinsu, in Allah ya yarda wannan kaza ba za ta fito da bara gurbi ko ƙwaya ɗaya ba. Kuma a wannan gaɓar ce muke gaya ma Ganduje da magoya bayansa, muna tunanin a irin wannan al'amari da ya faru sun ɗauki izina, kuma sun ɗauki hankali, sun ƙara yin tunani, kuma sun ƙara gane yadda rayuwa take. Sun fahimci cewa ta bakin mai waƙa, idan za ka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai ƙorinka, don ƙila ba mamaki kai ne za ka rubta a cikin wannan ramin. To Ganduje dai yanzu da shi da ahalinsa da gaba ɗaya magoya bayan jam'iyyar APC, wanda dama 'yan tsiraru ne suka rage yanzu, sun faɗa cikin wannan rami na halaka irin na siyasa, kuma babu ranar fitowarsu. Kuma muna gaya musu cewa wannan somin taɓi ne, babban labarin ma sai in Allah ya kai mu 2027. Ta yi masu kyau shine suka yi da ƙuri'a 10,000.
Wai ana magana, injiniya, cewa akwai wasu guraren da kuke da matsaloli, sannan kuma baka ganin cewa su ma sun ƙara tasowa, sun hoɓɓasa, sun tsaida jajirtattun 'yan takararsu, kuma suna ganin cewa za su kai bante a wannan zaɓe da za a gwabza?
Ai gaba ɗaya su wa'annan, saboda rashin cancantar su da kuma irin yadda suke da mungun nufi a wannan gwamnatin, to Allah ya sa sun faɗa rijiya gaba dubu irin ta siyasa. Maganar zaɓe babu su ma a cikin wa'anda suka shiga wannan zaɓen, saboda sun tsaya suna ta gwalangwaso.
Su suka gaya maka?
Shi shugaban INEC ɗin, malam kuma Professor Malam Sani Lawan Malumfashi, haziƙi, ƙwararre, ƙwararren direba wanda ya iya tuƙi kuma wanda ya iya salo irin yadda ake tantance 'yan takarkaru da ba kowace jam'iyya haƙƙinta, shine ya tabbatar mana cewa jam'iyyar APC fa ba su shirya shiga wannan zaɓen ba, bilhassali ma babu su za a taka wannan wasan. To mun gode ma Allah da muka gani ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Kallo ma muna gaya musu sai dai su yi daga nesa. Duk wanda muka gani mun san ɗan jam'iyyar APC ne, muka gan shi a filin zaɓe, mun san kuma bayan babu jam'iyyarsa. To muna gaya ma yara da yaran da za su gane, to a yi abin da ya dace. Kuma sannan abin da muke son mu ƙara gaya wa mutanen nan, shi fa profesan nan mutumin arziki ne, duba daga inda ya fito, ɗan manyan mutane ne, kuma ya fito daga gari mai albarka, Malumfashi. A wannan gaɓar ce ma muke ƙara yi ma Allah godiya, ko muke roƙon Allah ya ƙara ma CG Galadiman Katsina lafiya. Lalle ya haifi ɗa, ɗa na gari, ɗa wanda yake ya iya rabon faɗa, wanda ba zai taɓa yadda a ce mai haƙƙi an ƙwace haƙƙin shi ba, an ba wanda bai cancanta ba. Mun gode mashi yadda ya zo ya mana, ya haifo mana ɗan da ya zo ya mana maganin Ganduje da 'yan Gandujiya a jihar Kano. Kuma abu na gaba, muna gode mai girma gwamna irin yadda yake kamun ludayinsa, ya ci gaba da ƙoƙari, ya ci gaba da jajircewa, ya ci gaba da taimakon al'umma, ya ci gaba da rufe idanunsa akan duk waɗanda suke ƙoƙarin mai da Kano baya. Kada ya ɗaga musu ƙafa, ko ya suke da mutum. Idan ya gane mutum maha'inci ne, mutum mayaudari ne, mutum mai cin amana ne, mutum wanda baya son ci gaban al'ummar jihar Kano, mutum ne da baya son ci gaban wannan gwamnatin, mai girma gwamna, idan ka gama shi, muna gaya maka cewa babu afuwa, ka yi wajarar da shi.
Wai ana magana, injiniya, cewa yanzu rikicin cikin gida ne ma yake ɗauke hankalinku, ba ma zancen wancan zaɓe ba. Ana ta zancen wanda suka ɓalle suna ta cewa mai girma gwamna ya ja gwamnatinsa.
Shi kuma jagora ya ja matsayinsa na mai
Wai wa'ancan 'yan tsaya, wa'ancan 'yan tsaya ai munafunci? Ai wa'ancan 'yan tsaya ai munafunci su ƙarshen tuka tuka tukai. A yanzu Allah ya kawo ƙarshen wannan, kuma na gaya maka cewa duk wanda ka ji ya zo ya ce Abba tsaya da koma meye Abba zai tsaya, to shine mutum na farko da zaka fara lissafa shi a cikin maƙiyan Kano, maƙiya ci gaban al'ummar Kano, maƙiyan gwamnatin Kano. Kuma wa'annan dama duk wanda ka ji ya faɗi haka, to ka tabbata cewa mun gaya maka cewa mutum ne wanda yake a je a bincika tsakanin shi da iyayensa. Mu yanzu duk wanda muka gani na wani Abba tsaya da waye, to muna tunanin cewa za mu je mu duba tarihinsa.
Wai cewa aka yi fa so ake wai in dai ana so shi mai girma gwamna ya yi wa jihar Kano aikace-aikacen da ake buƙata, wai sai an bar shi ya gwada nasa fikirar.
A to yanzu dai wani aikace aikacen da yake da fikirar wa yake yi? Ai da fikirarsa yake yi. Ai shi lokacin da jagora ya kawo Abba, ya ce Abba fa ba gogagge bane a siyasa. Kuma mu za mu gaya maka wannan saboda shekara nawa muka tare da Abba, amma Abba gogagge ne a aiki. Ni kaina Abba na sha zuwa in same shi a side ƙarfe 10 na dare fa ya ji. Kuma lokacin ma muna cikin harkar takarar nan, akwai lokacin da aka yi baddan oga da ya kira ni zan mashi wani aiki, yana a side a can wajen Na'ibawan nan. Na je na yi mamakin da na gan shi a Kwankwasiyan nan, na yi mamaki, na ce yanzu mai girma gwamna, duk wannan bayan mun je gari kaza mun dawo, sannan kuma sai da ka tsallako ka dawo side. To ai shi Abba in dai aiki ne, to kawai a rufe baki kowa, a ce kawai a shafa fata a tashi. Kuma dama abin da suka kalla kenan, sun gano cewa babu yadda za a saki gwamnatin Abba ta ɓangaren aiki, shine suke tunanin su haɗa rigima cikin gida. To ai duk ƴaƴan da suke ƴaƴan halak, in dai uban su yana raye, babu yadda za a yi ga suna faɗa. Mu fa ƴan Kwankwasiya ƴaƴa ne ƴan halak, ubanmu na nan a raye, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba zai taɓa bari a faɗa ba. Kuma Abba ba batuli bane ba. Kuma mun gaya musu cewa duk wanda yake tunanin wai sai Abba ya saba ma Kwankwaso sannan wai buƙatar shi za ta biya, to muna gaya musu cewa to gara gara ma tattara ina shi ina shi ya bar jihar Kano, wannan ranar ba ta bayyana ba.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Ni saƙona na ƙarshe, ina jajanta ma Ganduje ne, saboda magana ta Allah, tarihi yayi mai ƙarshen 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 wulaƙanci, kuma tarihi yayi mai ƙarshen ƙarshen cin mutunci. Ni tun da nake da Ganduje ban taɓa jin an ce wai shekarun sun ƙaru ba. To ta nake wai shekarun Ganduje ba sa ƙaruwa ne, ba sa raguwa? Kullum ku ƴan wanda kuke kurin cewa kuna son Ganduje, wai ba ku ga yadda muke son jagoran mu ba? Yanzu ba shekarun jagora bane suka ƙaru, za a zo a yi addu'o'i, a zo a yi bukukuwa, a yi ma jagora fatan alkhairi, Allah ya ƙaro masa shekaru masu alkhairi. Al'ummar jihar Kano ne, talakawan jihar Kano ne, saboda babansu shekarun sun ƙaru za su zo su yi murna. Amma shi Ganduje shekarun sun yi hukin ne.
Wai suna cewa wai duba da shekaru suna ƙara ta tafiya, kamar ma ba a kaiwa shekarar kuke ƙara zuwa ku ƙara ƙirƙirar abin da za ku ɗauki al'umma hankali da haɗa fati da waye da waye.
Wannan damuwar ce. Mu fa mun gaya maka ko mu sha'anin mu kawai muke yi, mu ƴan Kwankwasiya. Alhamdulillah, gwamnati tamu, Kano tamu, yadda muka dama haka Ganduje da Gwaggwa za su sha da magoya bayan su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.